Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Wani kutse da aka yi wa na'urar kwamfuta a duniya baki ɗaya ya shafi hukumomin gwamnati da kamfanoni, lamarin da ya sa kwamfutoci suka cije, sannan masu kutsen suka buƙaci kuɗi. Za mu ga wata hanya mara zafi ta rigakafin kamuwa da cutar mura wacce za ta taimaka wa al'ummomi matalauta. A cikin shirin kuma za mu je ta bakin ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon ƙasar Zimbabwe, Peter Ndlovu, da a yanzu aka daina jin ɗuriyarsa. Cibiyar tsara manufofin Turai ta yi gargaɗin cewa kutsen na'urar kwamfuta wanda yanzu haka ke bazuwa a duniya baki ɗaya ga alamu zai fi ma wanda aka yi a watan da ya gabata ƙarfi. Ta ce kutsen baya-bayan nan da ake kira Petya ya share wasu bayanai ta yadda ba za a iya sake samunsa ba. Har yanzu dai ya ƙwararru ba san asalin kutsen ba ko kuma dalilin yinsa. Ga Alhaji Doro Kulbali da ƙarin bayani.
A Ukraine ne aka fara ganin alamun farko na kutsen bayan da kwamfutoci suka daina aiki a jiya da safe. Kutsen ya ma shafi shirin sa ido akan burbushin nukiliya a masana'antar nukiliya ta Chernobyl.
We had the
Kutsen ya shafi harkar sufuri da bankuna da kafofin yada labarai da kamfanonin gwamnati har ma da masu zaman kansu.
Daga bisani matsalar ta bazu zuwa sauran ƙasashen duniya. An samu rahotanni na yadda matsalar ta shafi kamfanoni a Rasha da Turai da Burtaniya da kuma Amurka. Wani sako kamar wannan ne masu amfani da kwamfutar suke gani, yana faɗa musu cewa ba za su iya amfani da kwamfutar ba har sai sun biya kuɗin fansa. Matsalar ta fi shafar kwamfutocin da ba a inganta ba. Kamfanonin da matsalar ta shafa sun haɗa da na mai da na harhaɗa magunguna da wani kamfanin tallace-tallace da ke London da kuma kamfanin Maersk na dakon kaya da ke birnin Mumbai na India. Kutsen dai ya yi kama da wanda ya shafi tsarin kiwon lafiyar Birtaniya a watan jiya, sai dai a wannan karan tsarin bai samu matsala ba. Ƙwararru sun ce sabon kutsen ya fi na baya inganci, amma manufar ɗaya ce, wato samun kuɗaɗen fansa.
Kutsen kwamfuta don samun kuɗin fansa yana yin tasiri saboda masu yin shi za su iya zama a cikin falon gidajensu domin shirya kutsen ba tare da sun fuskanci wani ƙalubale ba. A yawancin lokuta kuma suna samun ɗaruruwan dubban daloli na kuɗin fansa.
Ganin cewa a wannan karan kuɗin fansar ba mai yawa ba ne, wasu na hasashen cewa watakila somin taɓi ne na wani gagarumin kutse da za a yi a nan gaba. Majalisar Tsaron Amurka dai ta ce tana bincike a kan lamarin, kuma ta ƙudiri aniyar gurfanar da masu hannu a ciki a gaban kuliya.
Masu bincike a Amurka sun aiwatar da wani gwajin da ya fi kowanne ta fuskar ci gaba na wata hanyar rigakafin kamuwa da cutar mura da ake amfani da filasta. Ba dai a buƙatar a sanya allurar rigakafin cikin firji, kuma mara lafiya ma ka iya yi wa kansa. Wannan dai wani ci gaba ne da ake ganin ya zo wa mutane a ƙasashe masu tasowa. Ga rahoton Isa Khalid.
A gaskiya mutane kalilan ne ke son allura. To amma allura kamar ta rigakafin mura kan taimaka ga cetar miliyoyin rayuka a duniya. Masana ilimin kimiyya a Amurka sun yi gwaji kan mutane 100 ta hanyar rigakafin murar kamar haka maimakon ta allura. Za ta kasance kamar filastar rufe ƙaramin rauni. To amma idan aka haska, za ka iya ganin siraren allurai 100 tamkar gashi masu ɗauke da ƙwayoyin cutar mura waɗanda da madubin microscope ne kawai za a iya gani. Suna shiga cikin jiki su narke.
Ana amfani da filastar alluran da ba a iya gani da ido a jiki cikin sauƙi. Daga nan sai ta saki ruwan allurar cikin sauri. A gwajinmu mun kwatanta filastar ƙananan alluran da allurar zahiri da ake yi don ciwon mura, kuma filastar ta yi tasiri matuƙa.
Mura na halaka mutane 250,000 zuwa 500,000 a duniya a duk shekara. Mafiya ƙarancin shekaru da mafiya tsufa da masu juna biyu ne suka fi fuskantar haɗari. Kamar allurar rigakafi da dama, ta mura ma na buƙatar adanawa a yanayi mai sanyi, abin da ke da wuya ga cibiyoyin lafiya na yankunan karkara saboda ƙarancin wutar lantarki.
Wannan shine zai kawo sauyi ga al'amurra. Muna da hanyar fasahar da za mu yi amfani da ita ba ma kawai ga alluran mura ba, har ma ga sauran alluran rigakafi. Za mu iya yin watsi da allurai na zahiri. Alluran rigakafin na kasancewa lami lafiya a yanayi mai zafi na digiri 40 a tsawon shekara ɗaya ko ma fiye. Wannan zai kasance da arha matuƙa fiye da yanayin fasahar da ake da shi yanzu. Ba ka buƙatar ƙwararrun ma'aikata wajen aiwatar da su.
Masu binciken a Jami'ar Emory da kuma Cibiyar Nazarin Fasaha ta Georgia sun ce za a ɗauki 'yan shekaru kafin filastar ta wadata, kuma ana buƙatar ƙarin nazari. Galibin mutane a binciken sun ce filastar ba ta da zafi, amma wasu sun fuskanci 'yar matsala kamar ta ƙaiƙayi bayan amfani da ita na 'yan kwanaki. To amma babban burin shine mutane su iya sayan alluran rigakafin a shago su kuma iya amfani da su da kansu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Qatar ka iya fuskantar ƙarin takunkumi. Jakadan daular a Rasha ya faɗa wata jaridar Birtaniya cewa sabbin matakan za su haɗa da neman abokan hulɗar kasuwancinsu su yi zaɓi, imma su ko kuma Qatar. Ƙasashen Larabawa masu hamayya da Qatar ɗin sun zarge ta da taimakawa ta'addanci, amma Qatar ɗin ta musanta. Gwamnatin Ethiopia ta ce ta nemi hukumomin Saudiya da su ƙara wa'adin da suka baiwa bakin haure na su bar ƙasar, wanda yake karewa ko kuma ya kare ranar Talata. Ministan yaɗa labaran Ethiopia ya ce 'yan ƙasarsa fiye da 100,000 ne yanzu suka karɓi takardun tafiya, kuma 45,000 sun koma gida, amma akwai da yawa da suke son komawa gidan. A lokacin wannan makon ne mun yi ta kawo muku rahotannin 'yan ƙwallon ƙafar Afirka da a baya suka shahara amma yanzu aka daina jin ɗuriyarsu. A yau za mu gabatar muku da Peter Ndlovu na ƙasar Zimbabwe, wanda ya taka leda da wasu daga cikin fitattun 'yan wasa a duniya. To ko mai ya koya a lokacinsa a matsayinsa na ƙwararre?
Nan ne babban abin ya soma.
Peter Ndlovu shine ɗan wasan ƙwallon ƙafa baƙar fata ɗan Afirka na farko a gasar Premier League ta Ingila.
At that time, there were so many black players.
A wannan lokacin akwai 'yan wasa baƙaƙen fata da yawa, to amma idan ka kasance ɗan Afirka na farko da ya yi wasa, ina alfahari da hakan kuma ina mutunta haka. Na rasa abin faɗa saboda babban abu ne a gare ni kasancewa ta na farko a Premier League.
Ɗan wasan gaban na Zimbabwe ya zo kulab ɗin Coventry City ne a shekarar 1991. Ya yi wa kulab-kulab huɗu na Ingila wasa.
Played alongside great people and
Na yi wasa tare da shahararrun mutane. Idan na ce shahararrun mutane, ina nufin mutanen da suka samu nasara, to amma suna son taimaka mini. Ɗaya daga cikinsu da ya fice shine Kenny Sansom, ɗan wasan baya ɓangaren hagu na Arsenal da kuma Ingila. Babu shakka sai Dion Dublin, shugaba na gari, yana shugabanci tare da misali, ɗan wasa ne na musamman.
A yanzu Ndlovu manajan Mamelodi Sundowns ne, sai dai rigar da ya fi so ba ta ɗaya daga cikin kulab ɗin da ya yi wa wasa ba ce.
Wannan rigar wasan tawagar ƙasa ta ce wadda nake sawa da alfahari. A duk lokacin da na sa wannan riga, to zan yi abin kirki. Kuma a zahiri an ƙalubalance ni kenan in taɓuka wani abu saboda a jagorantar tawagar ƙasa, kome na hannunka, imma dai ko ka ci ko baka ci ba. Abu mai muhimmanci shine za ka iya ganin tutar tawagar ƙasa. Wannan ita ce rigar wasana ta ɗaya, kuma zan iya rabuwa da wannan riga ne kawai in baiwa shugaban ƙasata, Comrade Robert Mugabe.
Comrade Robert, our Mugabe.
To madalla, a fagen wasannin za a gurfanar da mutane shida da suka hada da wani babban jami'in ɗan sanda da laifin hannu a bala'in ƙwallon kafar Hillsborough wanda ya auku kusan shekaru 30 ɗin da suka gabata. Wannan shine bala'i mafi muni da ya shafi wasanni da Birtaniya ta taba gani. An dai tattake magoya bayan Liverpool 96 har lahira a wasan semi final na kofin FA a shekarar 1989. Bristol City ya yi abin da bai taɓa yi ba ta fuskar ɗaukar 'yan wasa, inda ya ɗauki ɗan wasan gaban ƙasar Senegal Famare ko kuma Famara Diye wato Diyu akan kuɗi har sama da fam miliyan 5 daga kulob ɗin Angers na ƙasar Faransa. Ɗan wasan mai shekaru 24 a duniya ya sanya hannu a kwantiragin shekaru 4 da Bristol City. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.